Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne yau zai mana magana ne akan wani sabon platform wanda ake samun kuɗi da shi sosai da sosai. In dai hakan za ka yi amfani da wannan platform ɗin, za ka samu kuɗi da shi sosai da sosai. Kuma wannan platform ɗin, idan ka saka kuɗi a cikinsa, kuɗin za su zauna a account ɗinka ne, ma'ana ba za su ɗauki kuɗin ba. Sannan kuma za ka iya amfani da kuɗin wajen yin task domin ka samu kuɗi. Sannan application ɗin nasu available yake a Play Store, wanda za ka iya sauke shi ta cikin wato Play Store ba tare da wata matsala ba. Da haka, domin ganin yanayin yadda tsare-tsaren wannan platform yake da kuma yadda za ka yi kasuwanci da shi ka samu riba, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta da danna alamar nan ta subscribe, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai da za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda muka saba, zan bar muku link ɗin da za ku bi domin ku yi rijista. Idan ka duba description na wannan bidiyon ko kuma comment na farko, za ka ga link ɗin da za ka yi domin ka yi rijista da wannan platform ɗin. Idan ya nuno maka waje kamar haka, idan ka danna link ɗin nan gurin, za ka zo ka saka lambar wayar da za ka yi amfani da ita wajen yin rijista. Sai ka zo ka saka lambar waya a nan gurin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka lambar waya. To, a nan gurin sai ka zo ka saka wato lambobi guda shida zuwa sama, wanda za ka yi su ne a matsayin password, wanda za ka saka lambobin da ba za ka manta su ba. Kamar yadda kuke gani, ga lambobi na saka guda shida, sannan na maimaita su a nan. To, yanzu nan gurin sai mu zo mu sa recaptcha. Abin da yake a nan gurin shi za ka kwafa, shi ne recaptcha. Idan kuka kula, akwai huɗu, sannan kuma akwai capital R, sannan kuma akwai 8, sai 4. Ok, na yi mistake, ba nan zan rubuta ba. To, za ka zo misali ka kwafa a nan, sai ka zo ga capital R, sai ka sa ta, sai 8, sai 4. To, da zarar ka gama kwafa, sai ka danna wajen da aka rubuta register now, za su ce ma register successful. To, idan ya yi register successfully, shikenan, already ka riga da ka yi register da su. Idan kana so, sai ka yi saving ɗin wato wannan, sai ka yi saving ɗinsu, sai ka yi saving ɗin password ɗinka. To, a nan gurin suna ce maka gashi nan "Download app to enjoy". To, a nan gurin da zarar ka danna wajen download ɗin application ɗin, kai tsaye zai kai ka Play Store. Bayan ka yi register ɗin, to sai ka zo ka yi download ɗin application domin ka ci gaba da amfani da shi. To, yanzu sai ka zo ka danna application ɗin domin ka yi open ɗinsa. Already ni ina da shi. Idan kai baka da shi ko, sai ka yi wato sai ka ɗauko shi. To, bayan ka ɗauko shi, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa a account ɗina ina da 3,743. To, misali idan kai farkon buɗewa ne, za su baka 900. Kamar yadda kuke gani, nan shine wajen login. Abin da ake buƙata kawai lambar waya da password kawai, shine kenan abin da zaka saka. To, kamar yadda kuke gani, a matsayinka na farkon shigowa cikin application ɗin nan, abin da zaka gani kenan, zaka samu cewa sun baka 900. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun baka 900. To, wannan 900 da suka baka, idan ka yi nan ƙasa, zaka ga cewa product ɗin da ake da shi wanda aka iya samun kuɗi da shi akwai na 900, gashi nan. To, amma abin da ya fi kamata shine ka saka kuɗi, wato abin da zaka saka minimum shine 4,000. Daga 4,000 zaka iya saka 12,000, zaka iya saka 35,000, sannan zaka iya saka 100,000, ga 300,000 nan, abin da ya sama ya danganta da abin da kake so ka saka. To, misali kaga ko na 900 nan zaka samu kuɗi da shi, amma ba su baka damar ka cire ba, ana da buƙatar ka saka kuɗi a ciki. To, misali idan zaka saka kuɗin, misali in zaka saka wannan na 4,000n, abin da zaka yi shine, idan kana so ka saka kuɗi a ciki, ga inda aka rubuta top up, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna top up ɗin nan, za su baka zaɓi ga wajen wato transfer, wato za ka yi bank transfer kenan. Sannan kuma za ka yi amfani da coin recharging, wato za ka yi amfani da cryptocurrency coin domin ka yi recharging. To, a nan za ka zo ka rubuta amount ɗin da kuɗin da kake so ka tura. Misali kana so ka saka 4,000, sai ka zo ka saka, sai ka zo ka wato ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna inda aka rubuta top up. Idan ka danna wa inda aka rubuta top up, to za ka ɗan jira, za su ɗan wuce da kai zuwa cikin browser. Kamar yadda kuke gani, gashi nan Kawai sun nuno maka ga amount ɗin da kace zaka tura, wato 4,000. Sannan anan ga account number. To idan ka tashi anan, ba wani abun wahala bane ba, kawai za ka yi copy na account number ɗin nan ne. Bayan kai copy ɗin account number ɗin, sai ka je cikin wayarka normal yadda kake tura kuɗi a bankin ka, sai ka tura wa wannan account number ɗin 4,000. Ka tura mata wannan 4,000 bayan kai copy. A inda za a buƙaci ka saka account number, sai ka saka wannan account number ɗin. Sannan kuma amount ɗin da aka tura, ka saka 4,000. Sannan kuma ga sunan bankin nan, TagPay ne, TagPay, kamar yadda kuke gani, TagPay sunansa, gashi nan. Idan ma baka gan shi ba, sai za ka iya amfani da application wajen yin transfer ɗin. Sannan kuma ga sunan abin da za ku gani, gashi nan, kamar yadda kuke gani, wannan shine username. To kai tsaye bayan ka saka wannan 4,000n, ka tabbatar an yi debiting ɗin naka sun fita, sai kai minimizing, sai ka dawo, sai kai minimizing haka, sai ka dawo, sai ka danna wajen da aka rubuta "I have made the payment". To su kuma kai tsaye za su yi checking, sai su tura maka da kuɗinka. Sannan kuma akwai wani wajen bank transfer ɗin again, wanda shi kuma bara mu duba shi mu ga. Shi ma wannan na biyun kenan. Shi ma za ka danna wajen top up ɗin nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan ma wato shi ma normal ne, ba shi da matsala, wanda za ka iya amfani da debit card ɗinka, wato za ka iya amfani da lambobin nan na bayan jikin da ke jikin ATM card ɗinka domin ka biya su, ko kuma wato bank transfer. Shi ma dai kamar wancan, za ka copy ɗin account number ne wanda za ka tura. Za ka ga cewa gashi nan, za ka yi copy ɗin wannan account number ɗin, za ka yi mata transfer. Idan ma ko nawa, idan na 35,000 kake so ka sa, za ka tura 35 cikin wannan account ɗin. Idan na 12,000 ne ma dai, za ka tura da 12,000. In ma na 100,000 ne, za ka tura da 100,000 zuwa cikin wannan account number. Sannan kuma ga sunan bankin nan, wato Eyoho Microfinance Bank. Wannan bankin za ka same shi a irin application irin su Kuda Bank da sauransu, irin su Branch da sauransu dai. In dai application ne, a yawanci suna da wannan bankin. Amma idan ka yi amfani da USSD code, ba lalle ne ka ga wannan bankin ba. Amma idan ka yi amfani da kamar Kuda Bank application, za ka samu wannan bankin, wanda za ka yi da ka yi searching ɗin Eyoho ɗin nan, za ka ga bankin. Sannan kuma ga sunan da za ka gani. To kai tsaye bayan kai making wannan transfer nan ma, sai ka zo sai ka yi minimizing, ka danan ka danna confirm payment, ma'ana ka riga da ka tura da wannan kuɗin, su kuma za su yi confirming domin su saka maka kuɗin ka lafiya lau. Kai tsaye bayan in dai transfer ɗin ya je, kawai kana dawowa za ka ga cewa sun saka maka kuɗin ka. To idan suka saka maka kuɗin ka, to ka ga da wannan 4,000n da suka saka maka da 900 nan, zai kama kana da 4,900. To abin da ya kamata, abin da za ka yi shine, to za ka zo ka shiga wannan na 4,000n ne. Yawan kuɗin da kake da shi a dashboard ɗinka, ma'ana na ce dashboard shine account ɗin nan, yawan abu, yawan wato task ɗin da aka iya yi. To yanzu idan kana da na 4,000, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa idan misali idan ka saka 4,000, yanayin yadda tsarin sa yake shine, idan ka saka 4,000, za ka ga cewa wato task commission shine ɗari, kullum za ka dinga ansar 324. Kullum 324 za ta dinga ƙaran maka a cikin account ɗinka. Sannan kuma minimum withdraw, sannan kuma kamar yadda kuke gani, minimum withdraw 4,000 ne kawai. Minimum withdraw 4,000 ne. Da zarar kuɗinka sun kai 4,000, za ka iya cirewa. In ka lissafa 324, za ka ga 324, 324, ba wasu kwanaki ne da yawa ba, za ka haɗa wannan kuɗin naka kuma za ka cire su lafiya lau. Idan na 4,000 ne kenan, kullum za ka dinga samun 324, banda kuma 628 za ta dinga koma wato GEC per day. Sannan kuma ana yin task guda 18 ne, wanda zan nuna muku yadda ake yin task ɗin. Yanzu kuma kamar yadda kuke gani, idan na 12,000 ka saka, za ku ga cewa idan ka shiga, za ka ga cewa idan ka saka 12,000 a cikin wannan, wato in ka saka 12,000 a cikin wannan platform ɗin, kullum za ka dinga task ɗin 1,036 ce za ta dinga dawowa cikin account ɗinka. To kaga a cikin kwana 4 za ka iya withdraw. Sannan ka tashi withdraw ɗin, da kuɗin da ka saka da kuɗin da ka samu duk za ka iya cirewa. Amma kuma kaga idan ka cire, ai hakan ba zai baka dama domin ka ci gaba da tara kuɗi ba. To kaga akwai buƙatar ka bar kuɗi a ciki, wanda ribar da kake samu sai ka dinga cirewa. Yanzu idan ka saka 12,000, ba wai za su kwashe maka wannan 12,000n ba ne, a'a, kuɗinka suna nan, sannan kuma za ka ci gaba da samu akan wannan kuɗin da ka saka. To yanzu bari in nuna muku. To kun ga na 12,000, abin da za ka dinga samu 1,036. Idan ka saka 35,000, kamar yadda kuke gani, kullum za ka dinga samun 3,339. To ya danganta da wannan yanayin wanda kake so ka saka. To yanzu zan nuna muku yadda ake yin task. Idan kana so kai task, akwai buƙatar, saboda task ɗin yana da wahala gaskiya, sai ka yi sau 18 Shi yasa na ga ya kamata in nuna muku hanyar da nake bi ni ina yin task ɗina, wanda za ka yi amfani da wani application ne. Gashi application ɗin ake cewa Auto Clicker, wanda shi ma zan bar muku link ɗinsa a description. A wajen za ku ga na ce ga link ɗin application ɗin. To sai ka yi download na application ɗin mai suna Auto Clicker, wanda idan ka download na application ɗin sai ka danna shi kamar haka. Shine zai baka dama ka yi order ɗinka lafiya lau ba tare da wata matsala ba, ba tare da ka ta dannawa ba, kawai saitawa za ka yi. To idan ka shigo cikin application ɗin, za ka zo nan gurin, akwai single target mode, akwai kuma multi target mode. To za ka yi amfani da wannan multi target mode ɗin, sai ka zo ka danna enable. Idan ka danna enable, wannan abubuwan za su fito, sai ka yi minimizing, sai ka koma cikin platform ɗin. To idan ka zo nan gurin, sai ka zo in bayan kai cancel ɗin wannan, sai ka zo ka danna nan gurin wajen alamar plus ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna ta kamar haka. Sannan sai ka ƙara danna guda biyu kenan kamar yadda kuke gani. To yanzu misali tunda 900 ce a cikin account ɗinmu, to dole na 900 nan za mu yi. To dole bara mu gwada muku da na 900 kamar yadda kuke gani, wanda shi ma na 900 kullum yana ba da 149, wanda kuma free suka ba da wannan 900. To kaga yanzu abin da za ka yi shine za ka zo sai ka saka sai wannan number one ɗin, sai ka kawo ta kan wato receive order, wannan number one ɗin da kai. To sai ka danna inda aka rubuta receive order ɗin. Bayan ka danna, to kaga confirm ne nan gurin ko? To sai ka da wannan number two ɗin, sai ka da ita kan confirm ɗin nan, sai ka ɗan kawo ta ɗan zo ƙasa nan haka. To idan ka kawo ta nan ƙasa, sai ka danna wannan alamar play ɗin nan gurin kenan. To za ka ga cewa to ita auto clicker ɗin za ta dinga danna maka ne da kanta a duk lokacin da order ɗin ta cika. To kawai za ta sake dannawa ne ta ci gaba da yin order. Kaga ba sai ka sha wahala kana ta danna da hannunka ba. Kuma idan kana amfani da wannan auto clicker ɗin, za ka ga cewa order za ta fi yin sauri, za ta dinga doubling nan da nan, za ka gama wannan 18 task ɗin ba tare da wata matsala ba. Kun ga kamar yadda kuke gani har ya kai koma, wanda da hannunka kake yi za ka daɗe kafin a ce maka ya gama. To kaga kowanne ya danganta da wanda kake kuɗin da ka saka a ciki da kuma adadin kuɗin da za ka dinga samu a ciki. To kaga yana zai ci gaba da tafiya ne a haka kamar yadda kuke gani, zai ci gaba da tafiya a haka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi skipping na bidiyon, za ku ga cewa gashi nan mun gama order ɗin mu guda 18, gashi nan mun riga da mun gama su lami lafiya lau. To yanzu haka zan zo in cire wannan auto clicker ɗin. Za ku ga cewa gashi nan wato 18 order has successfully, mun riga da mun gama su. Sannan ga abin da muka samu 149. To ya danganta. To kun ga wannan na free ne fa, wato gashi nan kamar yadda kuke gani, ga account ɗinmu nan ya ƙaru daga 900 ya koma 1,049. To kaga za ka samu maƙudan kuɗaɗe da wannan platform ɗin sosai da sosai, za ka samu kuɗi da shi. Iya kuɗinka iya shagalinka, ma'ana iya abin da ka saka iya abin da za ka samu kenan. Sannan kuma idan ka zo nan ga wajen da suka rubuta N88,000, za ka ga idan ka shigo nan gurin za su nuna maka cewar gashi nan ka samu wato 8,000. To amma ba ka samu damar yin cire wannan 8,000 ɗin ba sai ka saka kuɗi a platform ɗin nan. Sannan kuma bayan ka saka kuɗin, sannan kuma ka gayyaci mutane aƙalla guda 10 zuwa bakwai wanda za su saka kuɗi, ma'ana inviting kenan, invitation kenan, kai inviting ɗin abokanka su saka kuɗi a ciki, su shine za su baka dama domin ka samu wannan 8,000 ɗin. To ta hanyar da aka bi domin ka samu, aka zo ka dinga share ɗin, wato share ɗin link. Duk inda kai share ɗin wannan link ɗin, ko WhatsApp ko ina ne ma, kawai kai tsaye za ka ga kuɗinka suna ƙaruwa. Idan ya kai ƙarshe, to dole wanda idan ya kai ƙarshe su gejin inda suka daina baka, to dole sai ya zama da cewa sai an samu wanda suka saka kuɗi. Idan dai har zaka invite ɗin mutane, to kai tsaye wannan free 8000 ɗin zaka iya cire ta ba tare da wata matsala ba. Sannan idan ka dawo nan wajen wato wajen da aka rubuta me ɗin nan, nan gurin kenan, idan ka dashi nan gurin kamar yadda kuke gani, za ga cewa gashi nan kamar yadda kuke gani, akwai wato wajen partnership system, ga wajen city partner, ga wajen kuma invitation to double your income, gashi nan ga wajen inda aka yi change password ga da sauransu. Sannan idan kana so, idan ka tara dubu kuɗinka kana so ka cire, Nan inda aka rubuta withdraw, nan za ka danna kamar yadda kuke gani. Nan gurin kenan inda aka rubuta withdraw, sai ka zo ka danna shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani, bayan ka danna inda aka rubuta withdraw, to a nan gurin kamar yadda kuke gani, to a nan gurin za su buƙaci ka rubuta adadin nawa kake so ka yi withdraw. Kamar yadda na gaya muku, minimum withdraw shine 4,000. Idan dai kana da 4,000, daga 4,000 abin da ya sama za ka iya cirewa. To misali in kana da 4,000 misali, to bayan ka saka 4,000, to nan ƙasa gashi nan kamar yadda kuke gani akwai wato inda za ka saka wato username ɗinka na withdraw, wato sunan da ke jikin bankin ka za ka zo ka saka a nan, username ɗin da kake amfani da shi a banki. Sannan sai ka zo ka saka withdrawal account number, sai ka zo ka saka ta a nan gurin ita ma. Bayan ka saka, sannan sai ka zo ka zaɓi wanne banki ne, nan ma sai ka zo ka zaɓa kamar yadda kuke gani. Bayan ka gama, sai ka danna confirm, wanda da zarar ka danna wajen withdraw, kawai direct kawai zai fara processing. Sannan within 24 hours idan kai withdraw yanzu, wato washe gari yanzu, kuɗinka kawai za su dira a cikin account ɗinka. Ma'ana after 24 hours kai tsaye kawai za su dira cikin account ɗinka. Sannan kuma idan kana da wata matsala wadda kake so ka tambaya, misali, za ka iya danna domin kai join da Telegram group ɗinsu kamar yadda kuke gani. Da ka zo nan gurin sai ka danna join, kawai shikenan za ka yi join da Telegram group ɗinsu kamar yadda kuke gani. Sannan kuma akwai WhatsApp group, nan ma shi ma kamar yadda kuke gani gashi, za ka iya amfani da WhatsApp group shi ma domin ka shiga, domin duk wani update da aka samu wanda sai ka je domin ka duba. Ko kuma kana da wata tambaya, za ka iya zuwa ka tambayi admin, ko kuma ka tura kuɗi ba su zo ba su shigo ba ko wani abu makamancin haka, to duka za su yi guiding naka ba tare da wata matsala ba. Sannan duk mutumin da ka gayyata ya saka 4,000 a ciki, aƙalla za su baka 1,500, wato 15. To a idan ya za ka yi ka samu link ɗinka da aka dinga tura, yadda za ka yi ka samu link ɗinka shine a lokacin da kake a nan gurin, wato home kenan, home screen ɗin wannan platform ɗin, to ga inda aka rubuta "invite now", sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi kamar yadda kuke gani, to idan bai idan to kamar yadda kuke gani, za ka zo nan gurin haka, za ka zo. To idan ka danna shi zai baka dama domin ka ɗauki link. To a sanda ka danna zai nuno maka waje kamar haka. To a nan gurin sai ka zo sai kai copy ɗin link ɗinka, wanda da wannan link ɗin za ka yi amfani da shi domin duk wanda ya rijista, wato kuma ya saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, za su baka referral commission mai yawa, wanda kuma za ka iya cire kuɗinka lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai da sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta da danna mana alamar like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.